Na'am, yanzu mun ga idgami, mun fassara shi, ina fatan kuma kun fahimce shi. To shi ma yana da harufa guda shidda, shine wa hurufuhu sittatun, yana da harufa guda shida, wa hiya kattali, su ne kamar yadda za su zo. Na farko akwai ya'un, an ji ɗaya. Na biyu akwai ra'un, an ji biyu. Na uku akwai mimun, an ji na uku. Na huɗu akwai lamun, na biyar akwai wawun, na shida akwai nunun. Wannan su ne harufa idgami. Wannan harufan guda shida, idan kana karatun Ƙur'ani kaga ɗaya daga cikin wannan harufan guda shidda, ya'un ko ra'un ko mimun ko lamun ko wawun ko nunun, ya zo gaban nunu sakina ko kuma ya zo gaban tanwini, to idgami ne. Muka ce ko me idgami? Shine za a ɗauki wannan nunu ɗin a shigar da ita cikin ɗaya daga cikin wannan harufan da ya zo gabanta, sai su ba da harafi guda. In ya'un ta zo gaban nunun, sai a shigar da nunun ta koma ya. In ra'un ta zo gaban nunun, sai a shigar da wannan nunun ta koma ra. In mimun ce ta zo gaban nunun, sai a shigar da wannan nunun ta koma ma. In lamun ce ta zo gaban nunun, sai a shigar da wannan nunun ta koma la. In wawun ce ta zo gaban nunun, sai a shigar da wannan nunun cikin la. In wawun ne haka, a shigar da wannan nunun cikin wa. Haka in nunun ne, a shigar da wannan nunun cikin nunun. An lura? Ma'ana wannan harufan guda shida na idgami, idan suka zo gaban tanwini ko suka zo gaban nunun sakina, sai a shigar da wannan nunun sakina ɗin, ko kuma sai a shigar da wannan tanwinin cikin wannan harafin da ya zo gabanta. To wannan suna ga cewa huruful idgam, harufa idgami. Wato kalli, idan ka ga ɗaya daga cikin wannan harufan, ya ko ra ko ma ko la ko wa ko na, ya zo gaban nunun sakina, ka san nunun sakina ko? Ko ya zo gaban tanwini, ka san tanwini ko? To sai a ɗauki wannan nunun sakina ɗin ko a ɗauki wannan tanwinin, sai a shigar da shi cikin ɗaya daga cikin wannan harafin da ya zo gaban nashi. Shi ne mala ya ce majmu'atu fi qawlika, ya haɗa su guri ɗaya maka kalma guda dan ka harrace, shine yarmaluna. Mala ya ɗauki wannan harafin guda shida na idgami, ya haɗa su, ya cibra su cikin kalma guda, shine yarmaluna, dan ya sauƙaƙe maka harrace su. Yarmaluna, wannan assignment ne, kowa ya harrace. Yarmaluna, yarmaluna. A cikin wannan kalmar yarmaluna su ne harufa idgami guda shidda. Na farko akwai ya'un, na biyu akwai ra'un, akwai mimun, akwai lamun, akwai wawun, akwai nunun. Kaga ashe kalmar yarmaluna za ta sauƙaƙe maka ka harrace harufa idgami guda shidda. Kawai da ka harrace yarmaluna, yarmaluna, harufa idgami sun zo, sai a ce ina suke, ka ce yara malawana. Shikenan. Kawai da ka harrace wannan kalmar, ka harrace harufa idgami. Da haka wannan sirri ne, kawai ka harrace wannan kalmar yarmaluna, yarmaluna, daga ka harrace ta, to ka harrace harufa idgami. Wannan zai sa daga ka ga ɗaya daga cikin wannan harufan ya zo gaban nunun ko nunun ko tanwini, kawai ka san haɗa su za su yi karo. To idgami, yan uwa, yanqasimul idgham ila qismain. Duk wani idgamin da muka yi ta bayani akan shi ya kasu gida biyu. Akwai al-idghamu bi gunna wal idghamu bi ghairi gunna. Akwai idgamin da ake mishi gunna. Gunna shine a ji abu a cikin hanci. Akwai kuma idgamin da ba a mishi gunna. Idgamin da ake wa gunna shine ya ɗauki harufa guda huɗu: ya'un da wawun da mimun da nunun. Shi kuma idgamin da ba a yi ma gunna sai ya ɗauki harufan guda biyun, lamun da ra'un. Kalli wannan harufan guda shida na idgami, su ne suka rabu biyu. Guda hudun ana musu gunna, shine ya'un da wawun da mimun da nunun. Guda biyun kuma su ba a musu gunna, shine lamun da ra'un. Shine he ce idgami ya kasu biyu. Tunda ku haruffan guda shidan nan, guda hudun ana musu gunna, biyun ne ba a yi, sai ya ware su, sai ya ce to idgami bi gunna. Idgamin da ake wa gunna shine in ka ga ɗaya daga cikin wannan harufan guda huɗu ya zo gaban nunun sakina ko tanwini, sai a yi gunna. In kuma guda biyun nan da suka zo gabanta, lamun ko ra'un, kal a yi gunna. Shine kalkasuwa idgami guda biyu. Duk wani ya tambaye ka a matsayin ka mai karatun tajwidi, idgami iri nawa ne? Ka ce akwai mai gunna, akwai mara gunna.
Wannan ne mai gunna, ka ce ɗaya daga cikin harufa guda huɗu, ga sunan: ya, wa, ma, na. Mara gunna, lamun da ra'un. Kuma insha Allah da in bi ku a hankali, a darasi na gaba za mu zo mu ga menene idgami bi gunna. Za mu zo mu yi bayani dalla dalla, mu zo mu ba ku misali dalla dalla. In mun kare, mu zo mu ga kuma idgami mara gunna, shi ma mu zo mu yi bayani dalla dalla, mu ba da misali. Da aka bar lallaba ku ba a hankali dan a gane, saboda gane wacce ake so ka in loda muku ka a gane. Da haka yanzu dai ka riƙe wannan biyun. Akwai idgami mara gunna, muka ce ga harufa shi guda huɗu. Akwai mara gunna, ga harufa shi guda biyu, mai gunna da mara gunna. In ka riƙe, in ya so a nan gaba za mu zo mu yi muku bayani akan menene mara gunna, sannan menene mai gunna din, sannan ya ake gane su. Duk za mu bayani a darasin mu na biyar insha Allah. Da haka exercise mu na wannan sati, yan uwa, ba za mu ba da exercise a ɓangaren tajwidi ba, saboda har yanzu ba mu fayyace abin ba. Sai a darasi na gaba za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Da haka kawai suratu Abasa za ka karanta, Abasa wata walla za ka karanta a lamba ta abokan in saurara in shi inda kuskuren gyara maka. Wassalamu.